Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariya, wanda wannan shine darasi na 49 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 4 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 miladiya, ma'ana 5 ga watan 12 miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu muna cikin waɗannan abubuwa da muke tattaunawa a kansu, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaqi wal fada'il, abin da ya shafi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'unsa da kuma falaloli. Muna cikin abu na 17 a cikin waɗannan abubuwa da muke tattauna da kai ba shiga sai abubuwan da muke tattaunawa. Muna cikin abu na 17, annawafatu wata jammudu, shine tsafta da ado. Mun ji mun fara bayani a wannan ɓangare wancan satin, lokaci ya cin mana muka dakata. A yau za mu ɗora bayani insha Allah a wannan ɓangare. Annazafatu wa tajammul, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar akan yin tsafta, musamman tsaftace jiki da kaya da kuma gidaje inda ake zaune, domin manzo sallallahu alaihi wasallam kanshi mai daɗi yana burge shi, kuma yana ƙin baya sa ya ji wani abu yana tashi yana wari mara daɗi. Yana daga cikin wasiyoyinsa ya faɗi cewa wanda ya zamto yana da gashi ya karrama gashinsa, ya girmama gashinsa, ya mutunta shi, kai ya bar shi ya ci kurkuɗe ya lalace, ko kuma idan ya tara gashin ma ya zamto ya bar shi ya ci kurkuɗe ba gyara. Haka muka ji hadisin nan da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ana haƙƙi ne akan duk wani musulmi da yayi wanka ranar Juma'a, ko da ba zai wanka kowace rana ba, alal aqal a sati dai a samu yayi wanka, saboda yadda zai haɗu da mutane mabambanta da kuma idin da ake zuwa na sati, sallar Juma'a kenan, da kuma yin aswaki da kuma sanya turare. Ana gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya taho ta hanyar jin ƙanshi mai daɗi. To hadisin da za mu karanta a daidai wannan lokaci a wannan ɓangare shine wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna min al-fitrati al-madmada Wal istinshaqa wasiwaka wa qassa shawarif wa taqlimal azfar wa nitfal ibdi wal istihdada wa ghasl al barajim wal intidaha bil ma'i wal iktitana. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika yana daga cikin abin da yake fitra, inna min al fitra, hakika yana daga cikin fitira kyakkyawar ɗabi'a, abin da yake al'adanci abu mai kyau shine almadmadata, kurkurar baki, walistin shaka da kuma shaƙa ruwa, wasiwaka da aswaki. To waɗannan abubuwa ya zo a cikin hadisai mabambanta wanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake cewa idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilahu thalathan. Idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, musamman baccin dare ake magana tunda shine mai tsawo, to kada ya dilmiya hannunsa cikin ƙwaryar da zai alula ko wanka. Fa inna wala yadri aina batat yadu, domin bai sani ba ina hannunsa ya kwana. Sai aka ce tuntsuro ka wanke hannayenka sau uku tukuna. Sai ka wanke shi, in ka wanke shi sau uku, to daga nan kuma an baka dama za ka iya saka hannun naka cikin wannan mai ƙwariyar ko abin da kake alula da shi. Sannan ya zo a cikin hadisi cewa wanda ya tashi daga bacci ya shaƙi ruwa ya faci, fa inda shaiɗana ya bitu fi kaishubi fil kaishim ko, domin shaiɗan yana kwana a cikin kafar hanci. Saboda haka sai aka ce idan ɗayanku ya tashi daga bacci, ko da misali ba na daren ba ne, da rana ka yi bacci ko da safe, san samu ka wanke hannunka ka shaƙa ruwa ka faci, za ka ji daɗi da kuma abin da yake nutsuwa. To daga cikin fitira ta musulunci, al'ada mai kyau shine kurkure baki. In mutum ya ci abinci yana da kyau ya wanke bakinsa, ko da wani abu ne ya sha na ruwa-ruwa ya kurkure bakinsa don ya daina jin wannan tsamu-tsamu a bakinsa. Wal istin shaƙa da shaƙa ruwa da facewa kenan. Wasiwaka da kuma yin aswaki. Akwai wajajen da ake son yawaita yin aswaki, musamman lokaci na farko, lokacin salloli. Shi yasa hadisi ya zo manzo Allah yake cewa laula an ashuka ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli wudu'in ko kuma inda kulli salah. Ba dan kan tsananta al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki yayin kowace sallah ko kuma yayin kowace alula. To an so duk sallar da za ka yi, idan za ka yi alula ka fara yin aswaki. Idan ka yi aswaki sai ka gabatar da alularka. In azara ta yi ka yi haka, san samu kenan. In la'asar ta zo ita ma ka yi haka, in magariba haka dai salloli. Ko da kuwa misali alularka ta ba ta warware ba, kamar misali ka yi sallar magariba kuma alularka tana nan lokacin da za ka yi sallar a isha'i, to sai ka je ka yi aswaki ka kurkure bakinka. Shine inda kulli sala ɗin, yayin kowace sallah an so ka yi aswaki, ko da ba za ka canja alula ba, in za ka shiga sallah ɗin yi aswaki, ka wanke bakinka, ka goge bakinka, saboda innal musalli yunaji rabba falyanzur ahadukum bima yunajihi bihi. Domin mai sallah fa yana gana da ubangijinsa ne, ya san me zai gana da ubangijinsa da shi. To shi sa aka ce kai ado, kai tsafta. Ko inda aka ce ya bani adama ku zo zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ya ku ƴan adam, ku riki dukkanin adam ku, ku yi tsafta, ku yi ado, ku yi kwalliya lokacin da za ku je sallah. Wannan kuma kowace sallah ake magana, saboda za ka gana da Ubangijinka ne. Kar ka sa kaya lalatattu, kaya wanda suke kaca-kaca ba tsafta, kuma Ubangijinka za ka gana da shi. To shi yasa ana aka ce maka asiwak. Daga cikin inda ake yin aswaki shine lokacin alola ko kuma lokacin da za ka yi sallah. Sai kuma lokacin da mutum ya tashi daga bacci. Manzo Allah daga cikin ɗabi'arsa, idza qama min al-layli yashusu fahu biswak. Manzo Allah in ya tashi da daddare, abin da yake farawa da shi shine sai ya goge bakinsa da aswaki.
In zai yi ƙiyamun layl ko kuma da asuba ma ya farka, sai ya fara wanke bakinsa, domin lokacin da mutum ya bacci bakinsa yana iya canjawa. To sai mutum ya aswaki, wanke bakinsa. Wannan tsafta ce ta musulunci. Da lokacin da mutum ya yi magana da yawa, bakinka yana iya canjawa, sai ka je ka wanke bakinka ka yi aswaki. Da lokacin da mutum zai karanta Alkur'ani, shi ma an so ya yi aswaki, ya wanke bakinsa, saboda me? Zai karanta littafi mai daraja. Da lokacin da a domin an ce lokacin da mutum zai yi karatun Alkur'ani ko zikiri, akan samu mala'ika ko akan wakilta wasu mala'iku da za su zura bakinsu a cikin bakinka. Saboda haka an so ka tsaftace bakinka, saboda wannan karatun da kake, mala'ika zai sa bakinsa cikin naka, kana karanta ayoyin Qur'ani, kana karanta ayoyin Qur'ani. To saboda haka aka so kai wannan aswaki din. Da kuma duk lokacin dai da yake ka ji bakinka ya canja, ka je ka yi aswaki. To wannan yana daga cikin fitra. Bayan almadmada, kurkure baki, walistin shaƙa da shakarwa, wa siwaka da aswaki, wa qassa shawarif, da kuma datse gashin baki. Ba a barin gashin baki ya tsawo a murɗe shi ko wannan baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnarsa shine awful liha wa qassi shawarif. Manzo Allah ya ce ku cika gemu, ku datse gashin baki, khaliful majusa, ku saba majusawa, domin su majusawa shine suke aske gemu suna barin gashin baki su yi kwalkwal. To kaga wannan sai musulunci yake saba musu, kai ka datse gashin bakin sai ka bar gemu. Wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine wa qassa shawarib, da datse gashin baki, saboda ma tsafta. Idan zaka sha madara ko zaka sha shayi, wannan gashin bakin zai iya taba abin da zaka sha, kaga ya kazanta ce, kuma zai bata maka abin nan. Ko sai musulunci ya ce ka dinga datse shi, kar ka bar shi ya tsawo, domin Yahuda su suke yin wannan. Kai kuma sai ka datse naka ka bar gemu. Su suna aske gemu su bar gashin baki, sai ka saba musu. Shi ma yana daga cikin fitara mai kyau ta musulunci, datse gashin baki. Wata kalimal azfar, da kuma yanke farata, yanke farci. Kar ka bar faratan ka su zako zako na hannu, ko ka bar wasu daga ciki baka aski, baka yankewa, ko na hannu ko na kafa, wasu kan ba su zako zako, ko mata ko maza, ko sai saboda susa ko saboda kaza. Duk wannan baya daga cikin tarbiyya ta musulunci. Abin da yake ka'ida ko tsari na musulunci shine an so ka yi irin waɗannan abubuwa. Kar ka wuce kwana 40 duk baka yi wannan abubuwa da aski, al-istidad da za mu zo nan gaba, da yanke farce da waye da sauransu, sati 2, 3, 4, kar ka wuce sati 5 ko kwana 40 baka yi wannan ba. To shine wata kalimal azfar, da yanke farce, wa natfal ibdi, da kuma aske gashin hamata, shi ma kai zamto ka wuce kwana 40 din ba kai ba. Wal istihdada, da kuma aske gashin gaba, shi ma wannan da aske gashin hamata da na gaba da yanke farce da sauransu, kan mutum ya bari ya wuce kwana 40, kwana 50, kwana 60, duk kazanta ne. An so ƙasa da kwana 40 duk mutum ya dinka, bayan sati 2 ne ko bayan sati 3 ne ko sati 4 ne, kai ya wuce wannan. Shi ma wannan yana daga cikin fitra. Wa gaslal barajim, da kuma wanki abin da yake tsakankanin 'yan yatsu, inda yake wannan tattara ta 'yan yatsun da inda yake tsakanin 'yan yatsu, shi ma ka dinga sa hannu kana wankewa, kana wankewa, domin waje ne da yake tattara dauɗa da datti. Sai aka ce ka cuccuɗa wajen, ka dinga wanke shi. Wal intidaha bil ma, da kuma yin tsarki da ruwa, shi ma wannan yana daga cikin abin da yake tsaftace dattin da mutum yayi. Musamman hadisan da aka yi magana cewa tsarki da dutse yana iya wadatarwa a matsayin yi da ruwa. To amma sai aka ce su sahabbai irin na da ko kuma mutane irin na da ba irin abinci ne na yanzu ba. Ko dabino ne za a ɗan ci ɗaya, biyu, uku, baya ɓata ciki ba, abinci ake ci bai ɓata ciki ba. Ko kai za ka ci wani, ka ci shinkafa, ka ci awara, ka ci wani, ko in ka tashi yin bayan gidan sai ya gan shi duk ya ɓata ka ko.
Ba dama wannan ya iya tsaftacewa, dutse ba lallai ya tsaftacewa. To amma suna sai dai dan gutsire gutsire ne zai faru haka, suna sa suna katsewa shi. An gane ko? To kai ma yanzu idan nakan dunkulalle ne ya fita, zai iya wadatar maka kai da dutse, shi kenan sai kai. Musamman fitsari wannan kaga dama shi ba shi da matsala. Sai ka yi da dutse, ka samu guda uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13, wanda dai ba shi da ɗan uwa. Shine aka so. Kuma in kai zaka iya alola da shi, kai sallah da shi, zai iya wadatar ma. Tsarkin da kai da dutse zaka iya yin sallah da shi, zaka iya alola da shi, duk ɗaya ne. Yi tuzi'u kamar yadda malamai suka faɗa, wanda za ka yi da dutse da wanda za ka yi da ruwa duk hukuncinsu ɗaya, duk za su iya wadatar ma. An gane ko? To amma akwai mutanen da Allah ya yabe su da aka ce yuhibbuna an yatatahharu, mutanen da suke son tsafta shine suna yin na dutsen sannan su ƙara da ruwa. Kaga wannan shine nurun ala nur, haske akan haske kenan. Kamar misali bayan gida kai ka samu tishu ka fara goggogewa tukuna, sannan sai ka wanke da ruwa kuma da sauransu. Kaga wannan tsafta ce kan tsafta, ka haɗa guda biyu ka samu falala. To shine wal intidaha bil ma, da kuma yin tsarki da ruwa, wal iktitana da kuma kaciya, shi ma yana daga cikin ɗabi'a ta fitira ta musulunci a yi wannan ɗin. Duk da ba fiƙin muke karanta ba, akwai ƙarin bayanuka in munasaba ta zo irin waɗannan karatuka sai mu bayani a irin waɗannan abin da ya shafi al-iktitan ɗin da sauransu. Wannan dai muna magana akan rayuwar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya shafi ɗabi'unsa, munasaba ce ta kawo, amma ba yin gundaren shi darasin ba ne. Ana nuna maka da fitira yana daga cikin fitira ta musulunci yin wannan kaciya ɗin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin da yake nuna annazafa wa tajammul, tsafta da ado, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam dahiru afiniyatakum, ku tsarkake abin da yake, ku tsarkake abin da yake a ƙofar gidanku, shine afiniyatakum, abin da yake filin ƙofar gida haka. Bayan cikin gida an tsaftace cikin gida, to abin da ya shafi fili fili na waje shi ma da a tsaftace ka a bashi kaca kaca, shine afniyatakum. Domin jam'u fina ne shi afniya din, shine abin da yake mai faɗi na abin da yake gaban gida, ka a bashi da kwata da sauransu da waye da sauransu. An gane ko? Da a tsaftace shi ma wannan yana daga cikin umarnin da manzo Allah ya yi, a tsaftace muhalli kenan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Hakika Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Duk abin da ya zamto mai kyau to Allah yana son shi. Shi yasa a cikin wani hadisin a manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Hakika Allah madaukin sarki mai tsafta ne, mai tsarki ne, baya karɓa sai daga abin da yake mai tsarki. Duk abin da zai zamto na haram ne ko abu mara kyau to Allah ba zai karɓa. Kamar misali mutumin da zai yi sata ya je ya yi sadaka da kuɗin ko ya gina masallaci da kuɗin, kaga ba karɓaɓɓiya bace wannan. Allah mai tsafta ne, mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Ka samo kuɗin ta hanyar halal, sannan ka kashe su ta hanyar halal. Ko da abin da za ka yi na addini in za ka yi ya zamto da dukiya mai tsafta za ka yi. Allah baya karɓa abin da yake mara mai datti, mara tsafta. In ya zamto za ka manzan lazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Haka aka ce, waye zai ba wa Allah rance wanda ya zamto mai kyau? Shine sadakar da za ka yi da taimakon da za ka yi, kamar Allah kake ba wa rance. To ya zamto ka ba da dukiya mai kyau, Mai tsafta kenan. To ana shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku tsaftace, ku tsarkake abin da yake kofofin gidajenku, abin da yake wajen gidajenku. To shi yasa aka ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal a cikin wannan hadisin. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Wara'a rajulan sha'asan kad tafarraqa sha'ruhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum da datti, shine sha'asan, ya gan shi kaca kaca da datti, gashinsa ya rarrabe, ma'ana gashinsa ya yi kaca kaca, ba a kintsa ba, gashinsa duk ya rarrabu, ya rarrabu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Kai ta shiga da wani. Faƙala sai ce, amma kana yajidu haza ma yusakinu bihi sha'ara. Sai ce, shin wannan wai ba zai samu abin da zai haɗe kansa ba, ya gyara kansa da shi? Na gan shi haka kaca kaca, gashinsa ya abin nan ya rarrabu. To sai manzo Allah ya masa faɗa, ya gaya masa, ya masa bayani, ya masa gyara yanda ya bar gashinsa ya ci kurkuɗe, gashinsa ya rarrabe, gashinsa a lalace. Sai ya ce, shin shi wannan wai ba zai samu abin da zai gyara kansa da shi ba ne? Ba za ka je ka gyara kanka, ka yi tsafta, ka tsaftace jikinka, shine addini. Wara rajulan akhar wa alayhi thiyabun wasikhatun. Sannan manzo Allah sallallahu ya ga wani mutum a tare da shi akwai kaya masu datti kaca kaca, dukun dukun. Fa qala, sai ce, amma kana yajidu haza ma'an yaghsil bihi sawbuhu. Shin wannan wai ba zai bai samu ruwan da zai wanke kayansa da shi ba ne, ko bai samu ruwan da zai wanke kayansa da shi ba ne? Sai manzo Allah ya gaya masa, shin shi wannan ba zai iya samun ruwa ya wanke kayansa da shi ba? Sai manzo Allah ya ce je ka ya je ya wanke kayansa ya tsafta. To musulmi na ƙwarai mai koyi da fidara da kuma mai koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaftace jikinsa, baya zama da datti, baya zama dukun dukun, yana gyara dukkan abin da yake nau'in jikinsa. Shi yasa aka maka waɗannan abubuwa, yanke farce da waye ko da aski da wanka da aswaki da kurkure baki da gasu nan dai da datse gashin baki, duk waɗannan abubuwa na tafin ibda, ma'ana na tafin ibdi da aka kawo, da kuma istihdad da gasul barajim, yan yatsu, duk abin da yake ya tattare na hannunka tsakanin yan yatsunka dukka rinka wanke su, kakka ba su kaca kaca. Ko abin da yake tsakanin faratanka, ka ci abinci jiya abu ya mammakale baka wanke ba, duk wannan yana daga cikin abin da aka kira zuwa gare shi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu wannan gyara. Wannan shine ƙarshen abu na 17 a cikin abubuwan da muke tattauna a kansu guda 28 ɗin nan. Sai abu na 18, ihtiramun nafsil insaniya, shine girmama ran ɗan adam. Yana daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da manzo Allah ya kwadaitar a girmama ran ɗan adam. Kowanne iri ne, talaka ne, mai kuɗi ne, yaro ne, babba ne, mace ne, namiji ne, haka dai bawa ne, mai yanci ne, kowa ran ɗan adam yana da daraja. Domin Allah ya ce walaqad karramna bani adam. Karrama Allahu al-insana wa ja'alahu min ashrafi makhluqatihi. Allah madaukin sarki ya girmama ɗan adam, ya sanya shi daga cikin madaukaka a cikin halittunsa. Domin ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce hakika mun karrama ɗan adam, mun girmama shi, mun mutunta shi. Lokacin da Allah ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adam sujjada baki ɗaya, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. A farkon lamarin kenan Allah ya ce zan sanya khalifa madadi wanda zai mai gurbi na a bayan ƙasa, wanda zai zamto wakili na a bayan ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai suka ce shin yanzu zaka sanya a cikin wannan bayan ƙasa wanda za su yi barna a cikin ta, wa yasfiku dima'a, su zubar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, gashi mu muna tasbihi a gare ka da godiya, muna tsarkake ka. Me yasa ba za a sa khalifan a cikin mu mala'iku ba?
Sai Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hakika ni na san abin da ba ku sani ba. Saboda me? A cikin wannan 'yan adam ɗin da za a turo akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Malamai suka ce na san abin da ba ku sani ba, za a turo fiyayyen halitta a cikin wannan mutanen da za a turo su a matsayin wakilai, khalifofi a bayan ƙasa. To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya karrama ɗan adam, ya girmama ɗan adam, ya mutunta shi a dukkanin sauran halittu. Saboda haka shi yasa ma aka zaɓi manzon Allah a ciki, ya zama to ɗan adam ne, ba mala'ika ba ko ba aljani ba. Ya zo a cikin nau'in mutane saboda girmansu da darajarsu aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Saboda haka duk wanda ya zama to yana wulaƙanta ɗan adam to ya saba addini, ya saba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ɗan adam yana da daraja, ba a wulakantar da shi. Duk wanda ya wulaƙanta ɗan adam zai yi da na sani, kuma zai ga sakamakon abin da ya yi tun a duniya. Wa ha huwa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad marrat bihi jinazatun. Yace annabi ne, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, an wuce da jana'iza ta kusa da shi. Wa kana qa'idan, yana zaune. Fa waqafa, sai tashi ya miƙe. Fa qalu ya rasulullah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, innahu yahudiyyun, ai ba Yahudi ne, gawo ba Yahudi ce ya ma'aikin Allah, ya kai ka miƙe? Fa kala, sai ya ce alaysat nafsan, shin shi ba rai ba ne? Wannan hadisin malamai sun yi bayani akan cewa yana da kyau lokacin da mutum aka yi mutuwa a ɗauko gawar akan wuya mutane a riƙo ta a tafi da ƙafa, an fi son haka in dai wannan makabartar ba nisa, domin ya fi gigita mutane a gaga mutum na an ɗauko shi gawa an to an bi ta unguwanni da layi ana wucewa, saɓanin a ce an ɗauka cikin mota ba ma tare da an ga gawa ba. To malamai suka ce an so a ɗauki gawa a wuyayen mutane a keta da ita a wuce ta gaban mutane. Wanne yana tuna wa mutane mutuwa, yana ƙara imani. Sai dai in makabartar da nisa ko kuma mutane ba za su iya ɗaukar mutumin ba saboda nauyinsa, kafin su za su iya jigata, ba za su iya ɗaukar sa ba, to wannan darura ce sai ta sa a shiga mota. To a nan an so idan mutum kuna zazzauna aka zo wucewa daga za ku iya miƙewa. Dan me? Don manzo Allah ya ce ita mutuwa tana da firgici a cikin wani hadisin. Abin da ya sa ya miƙe a nan da ya gagawa shine me? Dan girmama rai, ba wai dan girmama shi wannan bai Yahuda a matsayin sa bai Yahudi ba, dan a nuna mai wa'azin wannan mutuwa, mutuwa wa'azi ce. Mustahabbi ne in an zo wucewa daga ka miƙe din, in baka miƙe ba baka yi laifi ba, in ka miƙe kuma to wannan maza Allah ya yi a cikin wannan hadisin, domin ana zazzauna aka ce aka zo wucewa da jana'iza sai miƙe yana zaune. Sai aka ce ma'aikin Allah ai gawa ba Yahude ce ba musulmi ba ne. Sai ya ce to shi ba rai ba ne? Ai rai ne. Da haka ya miƙe ba dan matsayinsa ba Yahude ba, dan me darajar rai din a matsayinsa na rai, ba a matsayinsa na ba Yahude wanda ya kafircewa Allah ba. Da yake nuna maka a nan ihtiramun nafsil insaniya, girmama ran dan adam. Kaga ba musulmi ba ne, gawar bai Yahude ce, to amma dan girmama da kuma nuna darajar rai din, to shi yasa sai ya miƙe din. Wannan mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Idan an zo wucewa da gawar, in kuna zaune za ku yi miƙewa dan me? Ku ji cewa dan a nuna muku, ma'ana ku nuna cewa wannan mutuwar ta taɓa ku, ta ma'ana kun samu wa'azi a tare da ita. Amma wasu ana suna ta hira su ma a zo a wuce da gawa ba su sani ba ma. To kaga akwai ƙarancin imani kenan. Cikin wancan hadisin aka ce manzo Allah ya ce ai mutuwa tana da firgitarwa, saboda haka saboda firgicin mutuwa ma sai tashi da ya ga wannan gawa za a wuce da ita. Kafa bil maut wa'iza, mutuwa ta isa wa'azi ga mai hankali. Iya mutuwa ma ko da iya ita aka baka da ita ba sai an maka wa'azi ba, domin wa'azi ce kanta ga mai hankali. Mutum kuna raye da shi, kuna rayuwa da shi, a ce yau katsan babu shi ya tafi shi kenan. Magabata na ƙwarai suna da sijjiya mai kyau, suna da ɗabi'u mai kyau da kuma kyawawan ɗabi'u. Daga cikin kyawawan ɗabi'u akwai Abu Hanifa rahimahullah, Allah ya masa rahama, yanda yake zama da Yahudawa da wanda suke maƙotansa da mutunci.
Ko musulmi ko ba musulmi ba, haka suke. Wani yana daga cikin abin da yake sa mutum wanda ba musulmi ya shiga cikin musulunci, kyakkyawar ɗabi'a. Wata rana maƙocin shi Abu Hanifa nan, wani bai Yahudi aka kama shi, aka tsare shi a kurkuku. Bayan kwana 2 sai labari ya iso masa cewa maƙocinka an tsare shi. To sai ya garzaya can inda aka tsare shi a kurkukun, sai ya je biya ya belinsa, ya fito da shi a matsayinsa na maƙocinsa, duk da ba musulmi ba ne, ba Yahudi ne. Shi kuma jin daɗin wannan yana dawa sai musulunta, saboda me? Ya mutunta shi, ya nuna masa cewa yana tare da shi, ya yi masa mu'amala mai kyau. Da daga dawowarsa sai ya karɓi musulunci, ya shiga cikin addinin musulunci saboda mai kyakkyawar ɗabi'a ta waɗannan bayan Allah wanda suka gabata. Sai wa hadha yubayyinu takriman nabi sallallahu alaihi wasallam nafsi insan kana dinuha wa intima'uha wa tasarrufatuha fi dunya. Duk yanda wannan ran kuma ya kasance, addinin wannan ran, ko kuma yanda ya zamto a inda ake jingina wannan ran, ko kuma a'a yanda wannan ran yake ya aikata a rayuwarsa ta duniya. In dai rai ne, a wannan hadisin ya nuna maka manzo Allah ya girmama dan adam a matsayinsa na dan adam, ba a duba addininsa ba, ba a duba nasabarsa ba, ba a duba mai aikata ba na aiki na alkhairi da sauransu. A'a, an duba ran ne kawai. Wani annabiyu sallallahu alaihi wasallam an ta'azibin nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan azabtar da mutane da zaluntar mutane da cutarsu. Wannan hadisi ya dace da wannan zamani. Wannan yana bayyana maka mu'jizar manzon Allah sallallahu kamar yana rayu, duk abin da yake faɗa ko abin da ya faɗa shi yake ta faruwa, yake ta faruwa. In bai faru ba nan gaba sai ga ya faru ko ya faru a baya. Inna Allaha yu'azzibu yawmal qiyama allazina yu'azzibuna an-nasa fid dunya. Zamu zo hadisin na kasan kenan, sinfani shine wanda yake nuna mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah yana azabtar da mutanen da suke azabtar da mutane a duniya, to Allah zai azabtar da su a lahira. Wanda suke zalunta mutane, suke cutar, ma'ana cutar su da zalunta su da azabtar da su, to Allah zai azabtar da waɗannan mutanen da suke azabtar da mutane a duniya a ranar lahira. Wa zalika li anna al-jazaa'a min jinsil amal. Domin hakan ya kasance sakamako yana zamtowa daga jinsin abin da ka aikata. Abin da kai shi za a yi ma. Ko in ka kyautata mutane, ka mutunta su, ka rahamta musu, to a lahira kai ma sai a jikanka, a tausaya ma. Amma in ya zamto baka da tausayi, baka da imani, baka sauƙaƙa wa mutane, baka tausaya musu, to za a mu'amalance ka da irin wannan. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani aw iza da'ani. Allah ya ce ni ina nan yanda bawa na ya zace ni, yanda ka yi zaton Allah haka Allah zai mu'amalance ka da haka. Idan kana zaton Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne, sai mu'amalance ka da wannan. Idan ka mu'amalance shi ko kuma kai masa zaton saɓanin haka, to sai a mu'amalance ka da wannan ɗin. Don haka koyaushe ku yawaita zato, ku kyautata wa Allah zato. Duk yanda yanayin, ma'ana duk yanda yanayin da ka tsinci kanka ko duk abin da ya same ka, ka kyautata wa Allah zato. Allah yana nufin ka da alkhairi ne, ba shari ba. Ko ka gano hikimar ko baka gano ba. A cikin hadisin, wani hadisi sai manzo Allah yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma. Manzo Allah yake cewa wasu kalan mutane guda biyu suna daga cikin yan wuta amma ban gansu ba. Za su zo a ƙarshen duniya. Yan wuta ne, suna cikin yan wuta, ban gansu ba, a zamani na babu su, amma za su zo. Sai manzo Allah yake cewa qaumun ma'ahum siyadun ka aznabil bakar yadribuna biha nas. Sinfi na farko kenan. Mutane ne a tare da su akwai bulalai kamar jeduna shanu, suna dukan mutane da su wannan bulalan. To malamai suka ce shine mutanen da suke dukan mutane cikin zalunci saboda wani iko da suke da shi, 'yan sanda ne ko sojoji ne ko wasu wanda suke da wani matsayi, su dinga dukan mutane haka kawai ta hanyar zalunci da fin ƙarfi. Matsala ya ce to waɗannan sinfi na farko su ne mutanen da za ku gansu sun zo a ƙarshen duniya, suna da dogayen bulalai kamar jelunan shanu, jelar shanu, suna dukan mutane da su ta hanyar zalunci. Wannan 'yan wuta ne.
Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai zamto yana zalunta bayan Allah ta hanyar dukan su ba tare da laifi ba, ta hanyar zalunci, to yana daga cikin wanda manzo Allah ya faɗa. Sinfi na farko kenan. Na biyu, wani sa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka ansibatil bukhtil ma'ila la yadkhuluna aljanna ko la yadkhuluna aljanna wa la yajiduna rihaha. Manzo Allah yake cewa mata ne kasiyatun sun sa kaya su a tunaninsu, amma ariyatun matsiraita ne, ba su sa kaya ba. To malamai sun ba da sifa guda uku, shine zamanin da ake ciki yanzu. Suka ce mata za su sa kaya ko ya zamto shara-shara, na farko kenan da aka ce kasiyatun ariyatun din. Sunfi na biyu sai suka ce ko matan da za su sa kayan da zai matse jikinsu yana nuna dukkanin abin da yake shaf ɗin jikinsu. Na uku shine matan da za su sa kaya gajajjeru duk jikinsu a bubbuɗe. To su ne maza Allah ya ce su ne nisa'un kasiyatun ariyatun, matan da za su zo a ƙarshen duniya sun sa kaya amma kuma tsirara suke, shine ariyatun ɗin. Sai ce mumilatun, masu karkacewa daga abin da yake addini, masu karkacewa gaskiya, masu karkacewa tsayawa kan daidai da karantarwa addini da yadda addini ya ce su shiga, sun karkace daga wannan. Sannan ma'ilatu, masu karkatar da wasunsu ma, bayan su sun karkatar da kansu, to ƙoƙari suke su janyo wasu matan ma su yi musu wannan huɗu ba ɗin. Idan mace ta yi shiga mai kyau kullum tsangwamar ta ake, in ta je cikin mata, me yasa zaki wannan shiga, ki shiga ta zamani da sauran, sun batar da kansu sannan suna batar da wasu. To shine abin da ake nufi mumilatun, sun karkace daga hanyar daidai, sun karkace daga shigar musulunci, sun karkace daga karantarwar musulunci. Sannan ma'ilatun suna ƙoƙarin batar da wasu da karkatar da wasu daga hanya da suke ta daidai. Ru'usuhunna ka ansibatul bukhtil ma'ila. Mazalla yake cewa kawunan su kamar tozan raƙumi wanda yake karkatacce, ma'ana karkatacce shine duk wani aka ce za su sanya wani abu a kansu, su yi tozo, su yi tozo abin da zai ja hankalin maza ko duk wannan abun yana daga cikin sifar 'yan wuta da manzo Allah ya faɗa, mata da za su zo a ƙarshen duniya suna da kawunansu sun ƙara girmansa, sun ɗaɗɗora wasu abubuwa, sun naɗa wasu abubuwa, sun yi atuju maza da sauransu, wanda wannan kai ka ce tozon raƙumi ne wanda yake karkatacce. Dan me? Su ja hankalin mutane, su fitinar da maza da sauransu, shi yasa suke yin wannan. Mazala ce la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, sannan kuma ba za su ji ma kanshin ta ba. Karashin hadisin, wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, domin kanshin aljanna ana jiyo shi ne tun daga tafiyar shekara kaza da kaza da kaza, shekara 70,000 misali. Ko za a ce to za ka fara jiyo kanshin aljanna tun daga wannan adadin wannan shekarun kafin ma ka ji, to su kanshin aljanna ma ba za su ji ba, ballantana su shige ta. To kaga wannan babban hatsari ne ga wannan sunfin mutane guda biyu. Na farko masu dukan mutane cikin hanyar zalunci da zalunta su. Na biyu, mata su ji tsoron Allah, matan aure da kuma 'yan mata. Shiga ta musulunci shine abinda musulunci ya koyar da su. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ya ce ku zauna a gidajen ku, kar ku dinga fita irin fita ta mutanen jahilan farko, shiga banza ba tare da an sa sutura mai kyau ba. In za a fita da darura, a tsaftace, mana a suturce jiki, a rufe jiki, a sa kaya wanda za su sauka su rufe mace su mutunta ta. Amma iyaye suna da laifi da yawa, wasu iyayen da wanda suke da iko akan 'ya'ya, ko kuma wasu 'ya'yan 'yan uwansu ne aka baka amana, kana ganin suna yin wannan shiga baka tsawatar musu ba. Ko matarka kai za ka siyo mata kaya sharara wanda suke suna nuna tsiraici, suna nuna jikinta, za ka je ka biya kuɗi ka siyo kuma ka bata ta sa. Ka shirya tambaya, ma'ana ka shirya amsar da zaka ba Allah subhanahu wataala a wannan ɓangare, domin tambaya ce, abin tambaya ne a ɓangaren iyalanka. Ar-rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Mutum mai kiwo ne a gidansa, sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Kana ganin ka ci bulis ko ba wani abu ba ne, ƴaƴanka da matanka da wanda kake iko da su Amma suna wannan shiga kuma ka zuba musu ido. Ka ba da gudunmawa a ta'awun alal ismi wal udwan kenan. Ka yi taimakekeniya wajen sabo da ƙetare iyakar addini. Sai dai wanda suke cin amana iyayensu, wasu za su shiga mai kyau a gida, sai an je kuma dama an sa kaya a cikin jaka inda za a je wajen biki ko wannan makaranta, sai a cire wancan kayan sai a sa waɗannan ɗin. Kaga wannan sun ci amana iyayensu, sun ci amana Allah, sun ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mata su ji tsoron Allah ga abin da manzan Allah ya faɗa. Din me yi ta daina. Idan kuma wani ya ga 'ya'yansa suna yi kuma matansa, ya ji tsoron Allah ya hana su, ya yi iya ƙoƙarinsa, iya bakin ƙoƙarinsa yadda zai hana su ya ceto su. Domin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da nauka imani, ku tsame kanku daga wuta da iyalanku. Menene jin daɗin ka a ce yanzu ka shiga aljanna kuma matanka da 'ya'yanka sun shiga wuta? Ai ba daɗi, ba abin alfahari ba ne, abin jin daɗi a ce duk an shiga aljanna, dukkaninmu mun shiga aljanna da mu da 'ya'yanmu da matanmu. Wannan abin alfahari ne. Abin takaici da abin asha shine a ce ka shiga aljanna iyayenka suna wata misali, wal ya zubi Allah ka tsare, ko matanka ko 'ya'yanka, ba abin murna ba ne. Zo da aka yi ƙoƙari ka tsawatar da wanda kake da iko a kansu. Hukuma ita ma da tana da ana gwamnatin musulunci duk ba za a ba wani abuwa. Shigar da ake ta banza ta ɓaci, mata suna shigar da suka ga dama wanda ya saba musulunci. Kuma za ka ga wai a matsayinsu na musulmai, 'ya'yan musulmai za ka sun yi wannan shigar, sai ka ɗauka ma mace ma ba musulma ba ce. Kuma 'yar musulmi daga gidansu ta fito, tana da iyaye, tana da uba, tana da uwa, ta fito daga gida da wannan shigar ana kallon ta. To saboda haka sai maza Allah ya ce mata ne za su zo kasiyatun ariyatun, sun sanya kaya a tunaninsu su, amma kuma a tsirara suke. Sannan suna karkacewa abin da yake daidai da tsarin musulunci, suna ƙoƙarin karkatar da wasu bayan sun karkace ma'ilatun kenan, ru'usuhunna ka ansibatul bukhtul ma'ila, sannan kuma kawunan su kamar abin da yake tozon raƙumi wanda yake karkatacce, shine wanda yake a karkace, wanda yake ƙoƙarin jan hankali, shine burinsu. Duk abin da mata za su naɗa a kansu fiye da al'adar gashinsu da abin da yake kansu ya ƙara girma, to shine abin da ake nufi. La yadkhulna aljanna, annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za ma su ji kanshin aljanna ba, ballantana ma su shige ta, domin kanshin ta ana jiwa ne daga tafiyar shekara kaza da kaza da kaza. To sai ya faɗi wannan. Kaga mutunta mata ake da mutun da girmama su, aka ce su yi shiga mai kyau, ana tsamo su ne, ana son su ne, ana ƙaunar su ne, shi yasa aka ce su gyara. Musulunci cike yake da nuna mata cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Aka fara da annabi, aka ce ya kai annabi ka gaya matanka da matan muminai yudnina alaihinna min jalabibihin, su gabato da abin da yake jilbab ɗinsu, dogayen rigunansu da mayafansu, su rurrufe jikinsu. Saboda me? Zalika adna an yi urafuna fala yu'zai. Wannan shi ya kusa da in an gansu ma ba za a cutar da su ba. Kana ganin wannan matar ba za maka doshe ta, saboda ta yi shiga mai kyau, ta suna da kwarjini. Mai laifi, mai mutuwar zuciya, mai larurar zuciya da aka ce fala takhda'ana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun, ko ka ku karaya abin da yake magana ku da sauransu, wanda yake a zuciyarsa akwai rashin lafiyar sha'awa, to sai ya samu nutsuwa, sai ya doshi irin waɗannan wanda suke tabarruji din, sai ya kai musu farmaki. Amma idan mace ta yi shiga mai kyau, ba ma zai ma tunanin ma tunkara irin wannan matan ba. To kaga ya kare musu mutuncinsu da mutuncin iyayensu da mutuncin addininsu da mutuncin abin da yake yan wasu gidansu ma da suka fito gaba ɗaya. Da zarar an ga wannan za a ce yarinya ce wacce take ta fito daga cikin gidan girma da mutunci da sauransu. Wannan zai ba da mai a title mai kyau cewa ai gidan su wane ce, saboda shigar ta ma shiga mai an gane ko? Wana ha an imtihani jussatil mayyit.
Awil abas biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wulakantar da gawar mutum ko yin wasa da ita. Faƙala sai yake cewa kasuru, ma'ana kasuru izamil mayyiti ka kasrihi hayyan. Karya kashin mamaci kaman karya shi ne a lokacin da yake raye. Ai annal isma wahidun fil halatain. Ana nufin dukkanin sabon iri ɗaya ne a halin guda biyu. Kamar yadda lokacin kafirai aka yaƙi suna yin musla, shine idan an kashe mutum sun yi wa lokacin da aka yaƙin Uhud da sauransu sun yi wa gawakin musulmi wulakanci. Shine idan aka kashe musulmi sai su zo su daddafa shi ko su kwakule ido da hancin su yanke da kunne su yanke su kace-kace da gawa, ba ma a gane ta saboda wulakanci da suke yi. To shine musula. To nan ma maza Allah ya ce ya yi hani akan wulakantar da gawa, mutum da ya mutu a wulakantar da gawarsa, a karya kashin. Wannan yana nuna cewa kamar a karya shi ne yana raye darajar da take da yake da ita, da kuma sabon da za a ɗauka kamar ka kama mutum da ransa ne ka karya shi ko ka ji masa ciwo. Duk wannan ɗaya ne a cikin musulunci. Alayi hali wanda sai yake nuna maka ihtiramun nafsul insaniya, girmama rai na ɗan adam yana daga cikin abin da musulunci ya kira zuwa gare shi. Kuma musulunci ya yi gargaɗi daga wulaƙantar da ɗan adam lokacin da yake raye da kuma lokacin da baya raye. An gane ko? To wannan shine annabi sai yayi hani akan wulaƙantar da gawa ta mutum ko yin wasa da ita. Wannan shine abu na 18. Sannan abu na 19 a taƙaice, ko da ba za mu yi shi duka ba, za mu ɗan yi kaɗan, shine husnul khulqi, kyakkyawar ɗabi'a. Annasu jami'an yuhibbuna hasanal khalq sahibal wajhil mushrik wa sagril basi. Wa min huna hasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala husnul khulqi wa tawaddudi ila nasi wa kasbi sadaqatihim. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda magabata na ƙwarai, akwai Fudail bin Iyad yake cewa na yi aboki da mutumin da ya zamto mujirmi, ko mujirmi ya zo kusa da ni mu'amala da shi wanda yake mai kyakkyawan ɗabi'a shi ya fi min da a ce na yi da mai bauta mai munanan ɗabi'u. Haka Fudail ya faɗa. Mutumin da ya zamto mai munanan ɗabi'u kuma mai bauta, da kuma mutumin da ya zamto mujirmi ne mai sabo ne amma yana da kyakkyawar ɗabi'a, wanda na yi mu'amala da wannan mujirmin da me wanda yake mai kyakkyawar ɗabi'a. Saboda abin da akwai hikima a cikin wannan, shi wancan wanda yake mai bauta sannan ba shi da kyakkyawar ɗabi'a, wannan ya shafi al'umma ai bautar shi kaɗai ta shafa. In a gida ne yake karatun Qur'ani ko yake sallah da sauransu, shi kaɗai ya shafa. Amma mu'amala da zai da mutane kuma ta shafi kowa, zai yi naso, zai cutar da wannan, ya zagi wannan, ya waye. Kaga wannan sai ya ci hikimar da ya faɗa kenan. Domin abin da yake shigar da mutane, yawancin abin da yake shigar da mutane aljanna shine kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a. Sannan sai ya ce shi kuma wancan wanda ya zama mujrimi mai sabo, in yana shan giya misali ko yana wani sabo, ai shi kaɗai ya shafa. Amma kuma ɗabi'arsa mai kyau za ta shafi sauran al'umma. In yana kyauta baya cutar da su, iya kansa yake sabo. Sabonsa ya shafi iya kai iya shi kaɗai ne, amma mu'amalarsa kuma yana mu'amala mai kyau da al'umma, kaga wannan zai zamto al'umma sun zauna lafiya tare da shi. Wani yana daga cikin husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. Daga cikin kyakkyawar ɗabi'a akwai bawan Allah da aka rawaito daga cikin magabata, yana da wani bayahudi, yana da maƙocinsa bayahudi ne. To sai bayahudan da ya tashi a matsayinsa ba musulmi ba, to sai wata hanyar ruwa kwata, inda kuma wannan hanyar ruwan da ya ta kwata tana shigowa cikin gidan wannan bawan Allah. Shi kuma sai ya samu wani ƙaton kwano haka, shi wannan bawan Allah. Idan wannan abun banɗakin nasa, indararen banɗakin nasa ya kwararo da ruwa a cikin wannan kwano yake zuba, yake zuba, yake zuba. In ya taru da daddare ya ga ba kowa, sai ya ɗauka sai ya je ya zubar.
Bai taɓa masa magana. Sai da aka shekaru masu tsawo ana ta haka, ana ta haka, sai da ya zo mutuwa yana kwance a cutar ajali. To sai yasa aka kirawo wannan bai Yahudan, sai ya ce masa to ga abin da yake faruwa tsawon shekaru, ga halin da ake ciki. Ka yi hanyar ruwa ta ban ɗakin ka, gidana take kwararowa, kuma na samu katon abu na sa shi a ciki, yana taruwa yana taruwa, sai dare ya in je in zubar, ban taɓa maka magana saboda kyakkyawar ɗabi'a. Saboda haka dalilin wannan bai Yahudan ya ce ai wannan ba ƙaramin abu ba ne, to daga yau na karɓi musulunci, na karɓi musulunci. Daga nan ya karɓi musulunci ya fita, ma'ana ya shiga cikin addinin musulunci. Shi kuma wancan Allah, wancan bawan Allah ya karɓi ransa. Daga cikin kyakkyawar ɗabi'a an rawaito akwai bawan Allah da shi ma aka rawaito cewa wata rana zai tafi neman ilimi. To sai mahaifiyarsa ta ba shi dirhami 40, ta ce gashi na ya guziri da shi ya tafi. Suka ci, mana ya kama hanya yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har sai da aka zo tsakiyar daji. To da aka zo tsakiyar daji sai suka haɗu da 'yan fashi a hanya, suka tsare su. Kowa ana tambayarsa, ana tambayarsa, ana tambayarsa, menene kake tare da shi na kuɗi? Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ɓoye ya ce kaza ne. Shi kuma da ya zo sai ya faɗi gaskiya, ya ce dirhami 40 ne a jikina. To sai suka ƙyale shi ya wuce. Ya sake zuwa, wasu suka sake tare shi, suka ce menene tare da kai, wani kuɗi ke tare da kai? Ya ce dirhami 40. Har sai da aka ɗauke shi aka kai shi wajen shugabansu na ɓarayin, ya ce menene tare da kai, wani kuɗi kake tare da shi a jikinka? Ya ce dirhami 40. To sai suka yi mamaki, ta yaya bai ɓoye ba, bai yi ƙarya ba? Sai ya ce shi abu ɗaya ne ya sa bai yi ƙarya ba, lokacin da zai taho neman ilimi mahaifiyarsa ta yi masa nasiha da wasiya cewa kada ya sake ya taɓa yin ƙarya a rayuwarsa. Saboda haka yana ganin in ya ɓoye ko bai faɗa ba, yawan na abin ya ci amanan mahaifiyarsa, ya yi ƙarya. A take nan shugaban ɓarayin sai hawaye kama shi, yana ta hawaye. Saboda haka sai ya ce to saboda haka zan karɓi addinin musulunci a hannunka. Sauran ɓarayin ma wanda suke yaran suka ce tun da kai ne shugabanmu na ɓarayi, to yau kai ma ka zamto shugabanmu na wanda suka shiga musulunci, mu ma mun karɓi addinin musulunci gaba ɗaya. Duk suka musulunta. Wannan me yake nuna maka? Kyakkyawar ɗabi'a ko tana iya sa wanda ba musulmi ma ya shiga cikin musulunci. Wanda yake munana ladabi ko yake munana zato ga musulunci da addinin musulunci, sai ya gane ashe addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne mai tsari, mai mutunta 'yan adam da kuma da sauransu. Akwai wani littafi na Khulqul Mu'min, duk za ka samu irin waɗannan abubuwa a ciki, kisoshin da aka kawo na wani bawan Allah Mustapha Murad. Idan ka neme shi akwai littafin, yana da kyau, Khulqul Mu'min. Duk ya kawo wannan kisoshin da sauransu, za ka samu a cikin wannan littafi na ban mamaki da sauransu. Ya kawo wasu ɗabi'u ne kusan guda 30 ko sama da haka, duk ya yi sharhin su, ya yi magana a kansu da kisoshi da ya bayar. Lokaci ya riga ya cin mana, ba za mu karanta ba, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan husnul khulqi din da kuma kisoshin da za a kawo da falalolin wannan kyakkyawan ɗabi'a a musulunci da tasirinsa a musulunci insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ku bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka tashi kafaɗinsu ka yaye musu, ka sa kafara ne. Sannan mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da muke ciki na kunci da tsanani da talauci da rashin tsaro da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa Kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.